Aya ta uku, qauluhu ta'ala: fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Ita ma wannan aya tana nuna cewa Qur'ani daga Allah yake, shi ma wahayi ne. Wajhu dalala, ta ina malamai suka fa hujja da wannan aya? Anna Allah ta'ala amara nabiyahu bittiba'i qira'ati Jibrila. Ko Allah maɗauki ya umarci manzansa cewa ya bi karatun mala'ika Jibril. Lokacin da Allah ke saukar da Alƙur'ani ta hanyar mala'ika Jibril ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙari daga mala'ika Jibril ya faɗa sai ƙoƙarin maimaitawa. Shine sai Allah ya dakatar da shi, ce a'a, ka saurara, ka bi abinda la tu'ajjil, la ta'jal kai ko yau, kar ka yi gaggawa wajen karanta Ƙur'ani yayin da ake karanta maka, ka kwantar da hankalinka, ka bi abin da ake karantawa, ka saurare shi, in ya gama sannan kuma sai ka karanta. Kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya bashi, tunda dama abin na Allah ne, daga mala'ika Jibril ya rufe bakinsa ko ya gama faɗin abin da zai faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe bakinsa sai ya faɗi duk abin da ya ambata. Yanzu aka faɗa, yanzu aka maimaita. To sannan kuma sai Allah ce thumma inna alaina bayana. To anan zancen yake, nan maganar wahayin yake shigowa. To shine malamai suke cewa amara Allahu nabiyahu bittiba'i qira'ati Jibril wal insati laha, cewa ya saurara ya ji. Thumma ba'daha takaffala Allahu lahu an yubayyana lahu ma'ani ma qara'a wa sami'a. Sannan sai Allah ya ɗauki nauyin cewa shine zai yi bayanin ma'anonin abin da ya ji da kuma abin da ya karanta. Sai malamai suka ce wal bayanu inna ma waqa'a bis sunnati. Wannan bayani domin shi dai a karatun da aka karanta masa ai ya maimaita shi. Menene abin da ya maimaita? Abin da aka karanta na nassin Alkur'ani. To bayanin kuma ina yake? Bayanin lalle ya zama cewa Allah ne ya kimsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai faɗa na fassara ma'anonin waɗannan ayoyi. Ashe kenan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ina suke? Daga Allah suke. Kun hangi wannan? Yawwa. To sai ce fadalla zalika ala anna sunnata min indillah. Wannan ya nuna ashe sunna daga Allah take, kal qur'ani sawa, kamar da alqur'ani yake daga Allah, to haka sunna ma daga Allah take. Li'anna Allah ta'ala adafa al-bayana li nafsihi. Ban sani ba kamar ko ba ku gane wannan ba. Allah ba ya ce thumma inna alaina bayana ba? To yanzu nan an yi abubuwan biyu ko ba a yi ba? An yi karatun ko ba a yi karatun ba? To karatun shine bayanin ko akwai bayanin daban wanda ba shine karatun ba? In dai akwai bayan, kuma Allah ya ce ka yi karatun, in an faɗa ka saurara, sannan kuma bayanin waɗannan ayoyi zai zo maka. To in kuwa an yi bayanin nan kuma lalle mun tabbata an yi, to a ina yake? Shi ma a cikin Alƙur'ani yake? A'a, abinda Allah ya kimsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na bayanin ma'anonin Alƙur'ani wanda suke zuwa a harshensa, ko tafsirin Alƙur'ani ko kuma bayani dai na shari'o'i ko ma menene faɗa. Kar ku manta mun faɗi ayyuka guda huɗu da sunna take yi dangane da Ƙur'ani a makon da ya gabata ko? Yawwa. Daga ciki akwai insha'in hukuncin da Ƙur'ani ma bai magana a kansa ba. Ashe kenan babu dalili dan ka samu wani hadisi wanda babu ishara a kansa a cikin Alƙur'ani ka ce ba za a amfani da wannan ba, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya fito daga bakinsa to da izinin Allah yake ba shi dama ya faɗa. In ko ya faɗi abin da ba haka ba, za mu ji wata ayar tana nan gaba, ko kuma Allah Maɗaukaki zai gyara masa take. Aya ta huɗu, mu ɗan riƙa yi tare da sauri ko za mu iya gama ayoyin yau. Allah maɗauki na cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun ambaci wannan mako? Yawwa, amma dai a cikin siyaƙin dalilai a wannan munasabar ba mu ambace ta ba sai yanzu. Wa wajhu dalalati min al-aya, daga cikin ayar ta inda za mu fahimci abin da yake nuna mana zuwa ga cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma wahayi ce.
Anna Allah ta'ala akhbara nabiyahu alaihi salatu wassalam, cewa Allah maɗauki ya baiwa manzansa labari, annahu anzala ilaihi dhikra liyubayyinahu linnasi, cewa Allah ya saukar masa da ambato. Ambaton nan shine alqur'ani, domin an yi maganar inzal, ma'ana ya saukar masa da alqur'ani don me? Liyubayyinahu linnasi, don ya bayanin sa ga mutane. Wa dhikru huwa alkitabu was sunnatu, dhikri a nan shine alkitabu was sunna din baki ɗaya. Fa kullum minhuma dhikrun, kowanne ɗaya daga cikin su zikiri ne. Wa wazifatuhu sallallahu alaihi wa sallam, wazifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan shine bayanu dhikirin nazil min indillah, shine bayanin da sharhi da fitarwa da kwalelecewa na maganar da Allah Maɗaukaki yayi ko maganar da take daga Allah. Fasahha bidhalika at-ta'mim, don haka da wannan ya inganta a yi ta'amimi cewa wannan zikiri ya ƙunshi alkur'ani da sunna, kuma bayanin duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Anna sunnata min indillahi kal qur'an, cewa sunna daga Allah take kamar alqur'ani. Wa annahu yuha ilaihi sallallahu alaihi wasallama biha, cewa Allah yana wahayinta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama yuha ilaihi bil qur'an, kamar yadda Allah yake masa ko ake masa wahayin alqur'ani. Wa man khassa al-ayata bil qur'an, duk wanda ya ce wannan ayar qur'ani kawai ake nufi wahdahu, falaysa indahu dalilun yajibu taslimu lahu, to ba shi da wani dalili wanda yake wajibi a sallama masa. Zai iya cewa eh da dalili ko na zahirin alqur'ani tunda zikiri kawai aka ambata, amma wajibi ne a sallama wannan dalilin? A'a, ba wajibi ba ne. Wannan aya tahtamilu wata ma'anar daban, kuma babu dalilin da zai kore wannan ma'anar cewa a sunna ma zikiri ne daga Allah, kuma sannan akwai bayaninta. Kuma kamar da na ambata mana dama wani zama da ya gabata ko na makon da ya gabata ne, cewa in mun lura da wannan aya ala wajhil khusus, Allah ya tabbatar da abubuwa biyu, da shi abin da aka saukar da kuma bayanin abin da aka saukar. In ma ka tsaya cewa abin da aka saukar ɗin nan alkur'ani kawai ake nufi, to bayanin abin da aka saukar, dan an ce litubayyana linnasi, kaga ba za a saukar da qur'ani kuma litubayyana linnasi alqur'ani ya zama qur'ani shine bayanin qur'ani ba. Ko ba gane wannan zancen ba? Lalle bayanin shine wani abu daban wanda ba qur'anin ba, wanda yake min indi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allazi istalhamahu min kalamillahi wa min irshadillahi tabaraka wa ta'ala, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi daga maganar Allah da kuma shiriya da kimsawa da Allah zai masa. Falaysa indahu dalilun yajibu taslimu lah wa taqumu al-hujjatu bihi ala at-takhsis, wal aslu huwa al-umum. Daka asali shine in abu ya zo a karɓe shi da siffarsa ta umumi, wa takhsisu istithna'u. Shi ko takhsisi kace kaza ake nufi banda kaza, istithna'i ne. Wa mudda'a al-istithna alaihi dalil, duk wanda ya ce akwai istithna'i banda kaza, to lalle kuwa shi ake jira ya kawo hujja. An fahimci wannan? Nan ma Ibnu Hazmin, kar ku ce mun cika magana da Ibnu Hazmin, maganganunsa ne suna da ƙarfi akan wannan istidlalin da kuma kafa hujja da waɗannan ayoyi. Shi ma yana cewa bal fiha bayanun jaliyun wa nassun zahirun annahu anzala ta'ala alaihi dhikra liyubayyinahu linnas. Wannan aya a cikinta akwai bayani ƙuruƙuru, kuma nassi ne da baya ɗaukar wata ma'ana, cewa Allah Maɗaukaki ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani liyubayyinahu linnas, wal bayanu huwa bil kalam. Ko ba haka ba ne? Yace bayani ko ana yin sa ne bil kalami, da zance. Fa idza talahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqad bayyanahu, in ya karanta shi ya bayyana shi. Thumma inna in kana mujmalan, sannan in wannan kalamin ya zama a dunkule yake, la yufhamu ma'anahu min lafzihi, ba a fahimtar ma'anarsa daga lafazi, bayyanahu hina idhin bi wahyin yuha ilaihi, to annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayyana shi da wani wahayin da ake masa. Ashe kenan dai zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya daga Allah ne subhanahu wata'ala.
Imma matlu, ko dai zama abin da ake karantawa, au ghairu matlu, ma'ana ko a sake masa wahayin wani abu, ko kuma ya zama ghairu matlu, ba abin da ake kira'arsa ba. Mu koma zancen mu na ɗazu, shine cewa babban abin da zai kawar maka shubuha a wannan babi, a wannan zance, shine a duba shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar maganganu ko bai rasu ya bar su ba. In dai tabbace ya rasu ya bar maganganu, to maganganun nan suna cikin abin da Allah ya soke ya ce a'a, ajiye wannan ko ba aje ba. In dai an aje su, to shikenan ba ma magana a kansu. In ko ba a aje ba, an karɓi zancen nan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi numfashinsa na ƙarshe, maganan nan tana nan a kunnen sahabbai har Allah ya kawo lokacin da suka rubuta ta, to lalle kuwa wannan maganar ita ce Allah ya yarda da ita cewa a bauta masa da ita. Don haka ashe wannan maganar mai ce ita wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.